Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikhwanul muslimina. Ta yau ma dai mun dawo cikin wani shiri namu mai taken zaman lafiya kuma ƙarar lafiya. A wannan channel ta mai albarka a Yasalam TV, daga naku ɗan uwanku Ishaqa Yahaya kuma Ishaqa mai annabi Yasalam. To, ta ci gaba da gudunmawa ga wannan channel ta mai albarka Yasalam TV domin ba da shawarwari da gudunmawa ga dukkanin lafiyar 'yan uwa musulmai da cikunan mu akan matsalar da suka fiye addabar mu ga sauƙi. Ta yau ma wata hanya ce mai sauƙi ta zo wajen gyaran gida ga ɗa namiji. Insha Allah wannan sirri ne mujarrabi kuma sirri ne mai ƙarfi, ya kamata mu sani domin mu haɗa wannan yajin dakan maza. To, duk namijin da yake fama da wani rashin ƙarfin kuzari ko kuma ƙarancin wannan, to insha Allah dai akan wannan sabi akwai mutane da ƙasashe daban-daban suna tambayar mu daban-daban akan wurin lafiyoyinsu. Muka ce to ba za mu gaza ba da ba su shawarwara. Ga wanda yake Najeriya zai iya samun kayan mu, wanda yake Libya zai iya samun kayan mu, wanda yake Germany, wanda yake Switzerland, wanda yake Dubai, wanda yake Libya, wanda yake Cameroon. To, duk ƙasar da kake insha Allahu za ka iya samun kayan har ya kai ma ga inda yake. Sabida muna da rajista a kamfanin NAFDAC ta tantance, kuma insha Allahu da samu damar mu tura kaya duk inda muke so baki ɗaya. To in Allah da in dai ka da buƙatar kayan, kar ka ji shakkar tuntuɓar mu a lambar mu da muke da ita ta social media, WhatsApp number ko kuma kira kai tsaye. To ba za ta gaza wannan channel mai ba da gudunmawa ga lafiyoyinmu baki ɗaya kan matsalar da aka sani na yau da kullum. Muna ba da wa'ansu bishiyoyin da muke samun su a cikin garurukanmu, wa'ansu a gidajenmu ko kuma ce a unguwoyinmu. To tasirantuwa da haka ya ce ya kamata ma taɓa fannin saiwoyi da kuma fannin ganyen bishiyoyi su ma. Mutane muna ba su haɗin na musamman domin su ma suna jarabawa sabida ƴan uwanmu da suke ƙauye da gunda aka samu abubuwa daban-daban domin haɗa wannan sirri mai ƙarfi da yardar Allah. In Allah ya yarda za mu ci gaba da ba da shawarwari da gudunmawa a kan wannan. To abin da za ka nema wani abubuwan da suka shafi wa'ansu saiwoyin daga ciki. To abin da za ka nema daga cikin wannan, kowa da ya san saiwar farar ƙaya, haka zalika kuma kowa ya san saiwar fasa ƙwauri. Sannan kuma ka san ganyen ɗiya-ɗiya, sannan kuma ka san ganyen tsada. Ina dai ka san ganyen tsada. To sannan kuma ka san, ya sunan wannan, citta mai kogo ko kuma ce citta mai aya. Ina fatan duk ka san su. Ganyen tsada ɗin asalin ganyen ake buƙata, ita kuma ɗiya-ɗiya ɗin ana neman ganyen ne haɗa wannan itatuwan jikin nata. Wannan saiwar a jikin igiyar jikin ta nan. To in ka same su ka haɗa su, sai ka bari ka shanya su tafasa sun bushe. Bayan sun bushe sai ka nemi kayan yaji irin su barkono da sauransu. Duk dai kayan yaji da ka sani sai ka haɗa da su kanumfari, sai ka daka shi. In ka daka shi ka tabbatar ya daku, ya yi gari. To sai ka same shi, ka samu mazubi mai kyau, misalin ka saka da yawa da dama. To inda za ka yi ka haɗa shi, to in ka samu wannan ka daku suka daku, to maganin ka haɗa shi kuma ya haɗu, sai dai ka ci gaba da gudanar da aiki da shi na yau da kullum. Na farko misali, in ka daka yajin za ka iya cin sa a nama, za ka iya cin sa a tuwo, za ka ci wani duk abincin da ka fiye ci yau da kullum ko shinkafa, dukkan dai abin da ka sani na yau da kullum za ka ci. Za ka iya ɗiban cokali ka barbaɗa a kai. In kuma ba ka samu wannan ba, za ka iya samun zuma. In ka samu zuma sai ka zuba a ciki sai ka dama shi. Sai kana ɗiban cokali ɗaya da safe, ɗaya da yamma. To ka ɗauki tsawon sati, kan sati ma ka ji jikinka ya canza. Kuma al'amura su canza. Ta jikinka ma sai ka ji eh ka samu lafiya da ba ka yi tunani ba kuma ba ka yi tsammani ba. Wannan shi ne sirrin, wannan sirri ne abubuwa da ka san su masu sauƙin haɗuwa. Duk wanda ke ƙauye ya san wani abu ne ya same su a cikin sauƙi.
Ba tare da shan wahala ba. Amma dai matsala ta zamantakewar gida ne kai dai namiji, to insha Allahu ka gama. Kuma za ka iya zuba shi a ruwan shayi, ka ɗebe ka dafa shi a matsayin shayinka kana sha. Shi ma duk zai ma abin da kake buƙata fiye da inda kake tunani. To ka ji sirrin da muka bayar da shi a yau saboda 'yan uwan baki ɗaya akan matsalar zamantakewa ta rayuwa. In dai ni ne maza, ba zan ba ku kunya ba. Ku ci gaba da bibiyan channel tamu mai albarka, Ya Salam TV. Sannan kar a manta da yin subscribe da yin share da danna ƙararrawa alamar sanarwa, sannan a tura wa 'yan uwa abokan arziki wannan gudunmawa da muka bayar domin ba da dukkaninmu 'yan uwa maza da mata mu amfana mu ƙaru baki ɗaya. Kar a yi mugunta ga 'yan uwa, ka tura ɗan uwa da zarar ka yi amfani da shi. Ko da baka yi amfani da shi muna son ka share ɗinsa domin ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan kar a manta da yin like. Shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da haskaka muku ilimuka da muka sani daban-daban. Ina fatan dai kar a manta da Annabi Annabi Rahama Salati, shi ne masa muke nema a gunku baki ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.